Allahu na gode ma, Allahu na gode ma, bauta muke dan kai.
Da sanda jariri za ya kai fagen girma, har ma ya taimaki umminsa wacce ta yi fama.
Haka.
Mai bibiyo ka riƙe rabbi shi kama hidima.
Allahu na gode ma.
Salma kenan. Ba mu daɗe da haɗuwa da ke ba, amma na ƙaru da ke abubuwa masu yawa, masu amfani. Hakika na ji daɗin dawowanki garin nan, Salma. Duk wanda ya zauna da ke dole ya alfahari da ke. Kina da hankali, kina da nutsuwa, kina daraja na ƙasa da ke da na sama da ke. Kina amfani da iliminki a wajen warware matsala. Hakan ya sa ba ki da abokin rigima, shi ya sa nake alfahari da ke, ƙawata kuma aminiyata.
Duk ni kaɗai kike jera ma waɗannan abubuwan haka, Amira?
Abubuwan da kike da su, Salma, sun wuce haka ma. Idan za zan jero miki abubuwan haka, da sai kin sha mamaki. Yawancin mutane ba sa yabon mutum a gabansa, sai dai a bayansa. Amma da kin sha yabo, Salma.
Ina shan yabo sosai a wajen mutane da dama tun ina can garin. Wani lokacin su yi a gabana, wani lokacin kuma a gaban iyayena.
Eh Salma, ina son miki wani tambaya. Me yasa ake kiran ki da 'yar makaranta?
Ya aka kika san wannan sunan?
Na ji shi ne a bakin wancan gayan da ya zo wajen ki kika ce daga garin ku ya zo.
Sunan 'yar makaranta ya samo asali ne tun ina 'yar shekara 7.
Subhanallahi. Lafiya Salma, na ga kina yin hawaye?
Akwai abin da nake tunawa a duk sanda aka kira ni da suna 'yar makaranta. Duk ranar da na tuno wannan abin, wuni nake ina kuka da tashin hankali. Duk da na ɗauki ƙaddarar da Allah ya nufe ni da shi.
Salma, menene wannan 'yar makarantar? Ina so in sani don nima in taya ki da addu'a.